Wannan wato center sunanta Center for Quranic Research and Studies, shine sunan da aka yanka mata, wanda jami'a ta sahale ƙarƙashin shugabancin Professor Muktar Atiku Kurawa, Allah mishi albarka, wanda shi ya kawo wannan abu ya sahale shi kai tsaye, ce lokacin da muka gabatar, wanda bana mantawa a lokacin da nake shugaban department na Islamic Studies, wato kan tsangayar nazarin addinin Musulunci, na kawo sunan wannan center da proposal ɗin, sai su jami'a suka ce babu matsala, insha Allah za a yi sahale a yi wannan center. So bayan na riga na gama wato heading na department, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara aka buɗe wannan center, kuma shi shugaban jami'a, Allah ya taimake shi, ya ga cewar ni ya cancanta, ba wani nafi kowa ba mai riƙe wannan center. Kuma a ƙarƙashi na ɗin kuma bayan ni ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mutanen da muke tare da su yanzu, wanda shi kawo shi kansa da gabatarwa, Dr. Nasir Shu'aibu, wanda shi ne mataimaki na a wannan center mai albarka, da shi Dr. Abubakar Bala da aka faɗi matsayinsa, da Dr. Usman Mika'il da aka ba Mu'azu da aka faɗi Abubakar Mu'az, shi ma aka faɗi matsayinsa, da kuma Dr. Junaidu. So kuma mai taimaka mana a wannan center, wato kan musamman abin da ya shafi harkar musabaka, shi ne Dr. Muhammad Kabir Yakubu, gwani wanda gashi nan gwani ne gangaren, kowa ya san shi a garin nan, tsohon alƙali ne na musabaka na ƙasa ma, ba wai na jiha ba. So kuma wannan shi ne gabaran wato shugabanci na wannan musabaka mai albarka, wacce za a gabatar da ita insha Allahu ta'ala ba da jimawa ba a wannan jami'a, wanda kwanaki kaɗan ne suka rage mana, wanda za a fara ta 10 ga wata bi aunillahi ta'ala. So nan da kwana 8 'yan takarkari ma za su shigo jihar Kano daga jihohi daban-daban, kama daga Lagos da Oyo State da Kwara State da jihohi da yawa. Dukkanin wata jiha da take arewacin Najeriya, insha Allah ta'ala za ta shigo a ranar 9 ga wata, wato wannan watan na Oktoba da muke ciki.